Sannan rundunar ta yi nasara. 'Yan uwa 'yan jarida, idan za ku tuna, wani lokaci ranar 8 ga watan Disamba na shekarar da ta wuce, mun tara ku a nan, an yi hole na wasu yara waɗanda suka addabi birnin Katsina da haura gidajen mutane, suna musu fashi da makami, suna musu sace-sace, musamman a unguwar Farin Yaro. Kuma lokacin da aka gabatar da wasu yara da ake zargi da Hamza Lawal wanda ake wa laƙabi da Show, da wani Umar Adamu wanda ake wa laƙabi da Jankai, yanzu haka waɗannan da na faɗa suna gidan yari. Kuma lokacin da suke bayani, dukansu 'yan unguwar Farin Yaro ne, sun yi magana cewa wannan sata ba su kaɗai suka yi ta ba, har sun ambaci sunan wani Ibrahim Usaini wanda ake wa laƙabi da Ƙato. Zo kai Ƙato. Wannan da kuke gani, Ibrahim Usaini wanda ake wa laƙabi da Ƙato, sun faɗa cewa da shi aka yi. Kuma fashin nan an yi shi kala biyu. Na farko wanda aka yi shine wanda aka je a kan hanyar IBB, inda aka je wurin inda ake sai da waya a kamfanin wani Allison Electric Store a kan hanyar IBB. Suka je suka fasa wannan wuri, suka kwashi abin da ake kira irin manya-manyan wayan nan, armored cable na wanda ake amfani da su a transformer, wanda kuɗinsu ya kai naira 503,000. An faɗa an ce da shi. Kuma a wannan lokaci mun gabatar da kayayyakin da aka ɗauka da wanda aka samu a hannunsu, kamar irin su zarto da wuƙaƙe da diga da torchlight da sauransu ne. Sannan a karo na biyu shi kuma da shi aka je gidan wani bawan Allah wanda ake cewa Alhaji Aminu Zayyanu a unguwar Farin Yaro, inda aka haura gidan shi, shi ma aka fasa, aka ɗauki babur, aka ɗaukar masa janareto, aka ɗauki jarka wacce yake take cike da man fetur. Sannan sun ɗauki wani katan wanda suke tunani ko kuɗi ne a ciki, amma da suka je, kamar yadda ya faɗa, ya ce kayan abinci ne a ciki. Za ku ji daga bakinsa. Ya sunanka? Ka buɗe baki.
Ibrahim Hussein.
Ibrahim Hussaini, shekara ka nawa?
Shekara ta 20.
A ina kake da zama?
Jiran Yalwata.
Me ya faru?
Mun zo mun shiga gidan Alhaji Aminu. Mun ɗauki mashin da kayan abinci da jarkar mai.
Kai da waye da waye kuka shiga?
Da Hamza Shehu, da Abu Maka, da Ismail da Salim. Sai
To kai an ce kai ka tafi da babur, haka ne? Ina ka kai? Ina ka kai babur?
Zagayowa muka yi shi can bayan muka kai shi Magama. Amma Muka kai shi Magama.
Kuka kai Magama? Sai da safe kuka kai Magama. A ina kuka ɓoye shi?
Cikin unguwa, ba ɓoye shi muka yi ba, ɓoye shi muka yi.
Cikin unguwa.
Eh.
Nawa kuka sayar da babur?
170.
To sai
Amma 70,000 aka ba mu.
Saura 100,000?
Saura 100,000.
Wa kuka sayawa da mashin?
Zahara Ofisa.
Da kuma wa?
Da shi da Kesi.
Da Kesi. To shi kuma ɗaya case ɗin fa, wanda aka je aka yi satan waya, shi kuma ina kuka je?
Ƙofar Ƙaura.
Eh, ina kuka je?
Ƙofar Ƙaura aka je.
Inda suke sai da wayoyi?
Eh.
Me kuka yi a wurin?
Muka je muka ɗauki wayoyi.
Ba mai gadi a wurin?
Akwai mai gadi yana can sama.
To sai kuka ya?
Sai muka zo muka warware wayoyi, shi yana sama ya hasko mu. Mu ma ya muka hasko shi, sai ya shigo. Sai muka zo muka dawo ƙasa muka warware wayoyi, kawai muka sa mashin mu saman mota.
Kuka sa a buhuna?
Yawwa. Sai muka tafi.
To kai tun daga lokacin ina kake?
Gida ne.
Ina ka tafi?
Ina Abuja.
Abuja ka gudu? Sai yanzu ka ɗauka ka ci bilis ka dawo?
A'a.
To me ya dawo da kai? Ka ɗauka magana ta mutu?
Mun yi magana da shi za a maido mai.
Za a maido da me?
Za a maido mai mashin, in gaya mai wanda ya sa a maido mai mashin. Amma dan abin da ya samu da
To shine kana dawowa kuma jami'ai suka kama. To yanzu wannan abu da kuke yi, kana ganin cewa yanzu abu ne mai kyau? To me za ka ce?
Ina abin da zan ce, a taya mu da addu'a. Allah ya shirya mu, Allah ya sa mu.
To amin. Shikenan.
Sa ku bari, ya sa ku daina, Allah ya shirye ku.